Ƙarshen dai tika-tiki ta jagoran ɗarikar Kwankwasiyya wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda dai a lokacin mulkinsa ne dai ya naɗa shugaban jihar Kano wato sarkin jihar Kano, ya naɗa Sunusi Lamido Sunusi na biyu a matsayin shine dai sabon sarkin jihar Kano bayan dai rasuwan uban jihar Kano wato mai martaba Ado Bayero. Haka zalika bayan da kuma Ganduje ya hau nan take ya tsige Sunusi Lamido Sunusi a bisa wasu dalilai nashi. Haka zalika da ƙarshe kuma ya ƙara raba masarautan gida biyar, yayin da sarakuna suka zama dai sarakuna biyar ne dai a babban a jihar Kano Dabo, ƙauyuka da birni. Sai kuma dai bayan ɗane mulkin Abba Gida Gida wato Kwankwasiyya ake tunanin cewa Kwankwaso zai iya sa a sauke Aminu Ado Bayero. Kwankwaso dai ya sako bidiyo yayin da ya raba gardama. Masu sauraro sai ku gyara zama tsab domin wannan bidiyon shine dai zai wanke muku tattaman da kuke akan cewa za a bar Aminu Ado Bayero ko kuma za a cire shi. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakken bidiyon, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, za mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa. Sannan za mu so a ƙarshen maganan madugun ɗarikan Kwankwasiyya da yi, za mu so da kuma da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da masarautar Kano da kuma rusa masarautar Kano tare da dawo da Sunusi Lamido Sunusi ko kuma barin Aminu Ado Bayero. Sai dai kun saurari maganan jagoran ɗarikan Kwankwasiyya. Amma ma sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakken bidiyon, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, za mu so dai da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Mai girma Kwankwaso, akwai raɗe-raɗin cewa idan kun karɓi mulkin jihar Kano Dabo za ku cire Aminu Ado Bayero ku dawo da tsohon sarkin Kano wato Sunusi Lamido Sunusi. Shin ya wannan batun yake? Akwai gaskiyar kamshin magana a cikin wannan maganar? Muna so ka mana bayani, masu sauraron mu suna su sauraro.
Mu dai mun yi kamfen, kuma dama dai mu sanannu ne a Najeriya, musamman a jihar Kano. Abinda muka nuna mutane shine cikin yarda Allah mun dawo, dukkanin ayyuka na alheri wanda aka ɗauko su lokacin muna gwamnati, wannan tafiya shi wannan gwamna da duka muƙarrabansa za su ci gaba da aiki a kan wannan tsari. Kuma mu a matsayinmu na dattawa na tafiya za mu ci gaba da ba su shawarwari inda za su yi abin da yake ya dace. Mun yi ƙoƙari ba mu shigar da maganar sarki za a cire ko za a sa ko za a yi kaza ba. Amma yanzu kaga dama ta samu, su waɗanda Allah ya ba wannan ragama, ai su za su zauna mai ɗaki shi sai inda yake masa zuba. Za su je su duba su gani menene ya kamata su yi a halin da suka samu kansu.
Wani haka siyasa aka yi mana kuma.
Gani kaga tunda abin kashi-kashi ne, banda wannan ma zancen canza sarki ya ta sarautar yanzu an kasa ta kashi biyar.
Haka ne.
An wannan sarakuna.
Bici, Karaye, haka.
To duk wannan da aka yi, kaga dole sai an zo an yi nazari. Shi dama shugaba irin wannan, ko na ƙasa ko na jiha ko na ƙaramar hukuma, kullum ya zo zai gaji abubuwa masu kyau, zai gaji abubuwa waɗanda suke masu wahalar warwarewa.
Haka ne.
Amma mun tabbata in Allah ya yarda shi wannan gwamna Allah zai ba shi hikima da basira na yanda yake zai zo ya warware wannan matsaloli da aka zo aka shuka a jihar Kano, wanda ake ganin Allah ya yarda za a warware abubuwa yanda yake kowa zai samu nutsuwa a ci gaba da zama lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano.
Ha.
Masu sauraro, kamar da yadda kuka saurara, kun dai ji yadda ɗarikar madugun ɗarikar Kwankwasiyya wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi bayani akan maganan rushe masarautun jihar Kano Dabo da kuma dawo da tsohon sarkin Kano wato Sunusi Lamido Sunusi na biyu, inda jita-jita da kuma raɗe-raɗe ke ci gaba da ya mutsazo da kuma kafafen sada zumunta kan cewa tabbas Abba Gida Gida wato Abba Kabiru Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, zai tsige Aminu Ado Bayero da kuma sauran sarakunan tare da rusa sarakunan jihar Kano guda biyar da Ganduje ya kafa, ya mai da su su dawo guda ɗaya kamar yadda suke. Kun Da ji furcin da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi akan rushe masarautun da kuma tsige Sunusi Lamido Sunusi. Haka masu cece ku ce sai ku daina, masu faɗan wasu maganganu dai saɓanin haka sai ku daina, tunda dai kun dai ji wanda yake ba gwamnan jihar Kano shawara a matsayin uba a jihar Kano, domin dai Kwankwaso shine wanda Abba Kabiru Yusuf sabon gwamnan jihar Kano ya naɗa a matsayin wanda shine dai zai dinga bashi shawarwari akan yadda za a tafiyar da mulkin jihar Kano daban. Kuma Abba Kabiru Yusuf ya ranta mahanu akan cewa Kwankwaso dai shine mutumin da zai dinga bashi shawara a matsayin sa na gwamnan jihar Kano daban domin tafiyar da al'amuran jihar Kano daban ba tare da an gallaza al'umma ko kuma sanya al'umma a cikin wani hali ba. Da ji furcin da madugun Kwankwasiyyan ya yi akan cewa za a zauna a tattauna, kuma yana da yakinin cewa Abba Kabiru Yusuf ba zai aikata abin da zai ci wa al'umma tuwa ƙwarya ko kuma ya sa su ringa da na sani gurin lamarin masarautun na dawo da martaban Sunusi Lamido ko kuma barin Aminu Ado Bayero ba. Shi yasa dai kuke kun dai ji irin farcin da Kwankwason ya yi kamar dai da kalaman siyasa a ciki, amma dai ku masu sauraro mun san za ku iya fahimta. Shi yasa dai muke so da ku bayyana mana irin naku fahimtar da kuka yi wa maganar madugun Kwankwasiyya, wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kuma jagoran NNPP masu kayan marmari a ƙasa ta Najeriya baki ɗaya. Muna so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin game da irin abubuwan da kuka fahimta akan kalaman Kwankwason game da Sunusi Lamido Sunusi na biyu da kuma Aminu Ado Bayero tare da sauran masarautu guda huɗu da suke jihar Kano, wanda idan aka haɗa da na babban birnin ƙwaryan jihar Kano sun zama masarautu dai guda biyar kenan, wanda a ƙarƙashin mulkin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya gabatar da su tare da raba masarautun jihar Kano zuwa gida biyar, wanda hakan ya yi ma wasu gagarumin daɗi akan cewa tabbas an dawo wa kowane sarki da martabobinsu, domin tun asali dama can akwai wa'innan martaban na Ƙaraye da Gaya, Bichi da dai sauransu, dukansu dai suna nan a matsayin sarakuna ne, amma kuma aka haɗe su a matsayin guda ɗaya aka ware babban sarki. Mutane da dama da sun ce cewa abin da Ganduje ya yi daidai domin hakan ya dawo da martaban sarakuna ne, amma sai dai wasu kuma gani suke fa yadda Ganduje ya rarraba masarautar jihar Kano haka so biyar, wasu gani suke fa wannan fa ba adalci ba ne, kuma ya zubar da kima tare da rage darajar masarautar Kano a idon duniya baki ɗaya, musamman ma dai Afirka da kuma jihar Kano daban. Shi yasa dai masu sauraro kuma dai muke so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin akan wannan bidiyo, musamman ma a kalaman Kwankwaso. Bayyana mana irin abubuwan da kuka fuskanta. Shin kuma kuna ganin cewa tabbas Ganduje ya yi daidai da ya raba masarautun jihar Kano gida biyar, ko kuma kuna ganin a'a bai yi daidai ba domin ya ruguza masarautar ne tare da rage wa masarautar daraja? Sai dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan bidiyo a sashenmu na comment.